Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Ko da Yarima ya koma gida, bai nuna wa Hibba komai ba, dan baya so tana ci gaba da daga hankalinta har ciwon damuwa ya zo ya kama ta. Kawai ya sanar mata ta ci gaba da amfani da wannan maganin. Bayan wani lokaci, Hibba na zaune a balkoni tana karanta wani English novel. Ɗaya daga cikin hadimanta na zaune a ƙasan gefen kujerar take zaune, tana yanke mata kumbar kafarta. Hadimar ɓangaren Bilkis ce ta shigo balkoni ɗin kamar an je hota, sai haki take yi, hankalinta a tashe take duban Hibba da ta gama tsorata da ganinta. Ranke daɗe, Gimbiya Bilkis tana can kwance a ɗakinta tana fama da matsanancin ciwon ciki, gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Cikin tashin hankalin Hibba ta ajiye novel ɗin ta yi ɓangaren Bilkisu, hadimar ta bi bayanta. Kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, inda ta tabbatar a nan take. A ƙasa Hibba ta iske Bilkis cikin yanayin jigatuwa, sai murƙususu take yi, hannunta riƙe da cikinta da ko ina gumi tsatsafo mata yake yi, sai faman ihu take yi. Da sauri Hibba ta ɗago ta ta ɗora ta a jikinta. Baki ɗaya duk ta rikice da ganinta a cikin wannan yanayin. Cikin hanzari ta soma kiran wayar Yarima, sai dai baki ɗaya layukansa ta gaza samu. Lambar family doctor ɗinsu ta kira, bugu biyu zuwa uku ya ɗaga, a nan ta buƙaci ganinsa cikin gaggawa. A lokacin Bilkis ta dinga wani yunƙuri, hakan ya sa Hibba ta fahimci amai za ta yi. Aiko cikin hanzari ta riƙe ta, ta taimaka mata ta kai ta banɗaki. Aiko ta dinga sheƙa amai kamar za ta amayar da 'yan cikinta. Sai da ta gama, Hibba ta taimaka mata ta gyara jikinta, ta riko ta zuwa bed ɗinta, ta taimaka mata ta kwantar da ita don ko ina jikinta babu ƙwari. Da sauri Hibba ta koma banɗaki ta wanke shi sosai. Ta dawo ta zauna a gefenta tana ta faman yi mata sannu, tana dakon zuwan likita. Gaba ɗaya Hibba ta gama tausaya Balkis, yanayin da take ciki duk ta fice daga hayyacinta. Likita na shigowa, Hajiya Babba ita ma na shigowa ɗakin don tuntuni an sanar mata da halin da Balkis ɗin take ciki. Babu ɓata lokaci likita ya soma aikinsa, ya yi mata allurai tare da ɗaura mata drip domin ta ji ƙarfin jiki. Tun shigowar Hajiya Babba, Hibba ta yi saurin miƙewa daga inda take tana yi wa Hajiya Babba barka da shigowa, amma ko kallon Hibba bata yi ba. Ta zauna daga inda ta tashi gefen Bilkis ɗin tana faman yi mata sannu. Duk wasu gwaje-gwaje likita ya yi, yana gama ya duba Hajiya Babba ya ce, "Congratulations, ranki ya daɗe, tana ɗauke ne da shigar sabon ciki na sati 5." Cikin tsananin farin ciki Hajiya Babba ta miƙe tsaye tare da ƙara girman idanuwanta akan doctor, ta ce, "Kana nufin tana da ciki kenan?" Murmushi yayi yana duban Hajiya Babba ya ce, "Kwarai kuwa, Allah ya taimake ki. Wata 1 da 'yan kwanaki." Tsananin farin cikin Hajiya Babba kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Hibba ma da ke tsaye fuskar ta ɗauke da murmushin farin ciki, jin albishir ɗin da doctor ya faɗa, ta san dole Yarima ya yi farin cikin hakan don abu ne da iyayensa suke jiran samu. Hajiya Babba kuwa ta rasa irin goron da za ta bai wa doctor. Ta dai sanar masa da shi washe gari ya same ta ya karɓi kyautarsa mai tsoka. Godiya ya yi sosai, ya ajiye Bilkis sauran magungunanta, ya yi musu sallama ya fita. Bilkis ma kwatanta farin cikin da ta tsinci kanta a ciki bata lokaci ne, don za ka iya hango farin ciki a fuskarta. Ita da Hajiya Babba an rasa gane wane ne ya fi wani farin ciki. Cike da zumuɗi Hibba ta ɗauki wayarta za ta soma dialing nambar Yarima. Bilkis ta katse ta da cewar, "Wa za ki kira?" Ta faɗa hakan tana ɗan yamutsa fuskarta akan Hibba da ta rage fara'ar da ke fuskarta don ta fahimci ko me Hibba ke ƙoƙarin yi. Cikin murmushi Hibba ta ce, "Zan kira yallaɓai ne na fara yi masa albishir saboda cikin a jikinki yake. Ina ce ni ce mai cikin, sai ki bari sai ranar da kika yi naki sai ki sanar masa." Hakika Hibba bata ji daɗin kalaman da Bilkis ta jefe ta da su ba. Ta yi murmushi mai ciwo tare da katse kiran ba tare ta ce komai ba. Hajiya Babba kuwa ɗauke idanuwanta ta yi a kansu kamar ma bata ji su ba. A sanye Hibba ta yi musu sallama da cewar, "Allah ya inganta lafiya, ya sa a rabu lafiya." Ta faɗi hakan tana ƙoƙarin ficewa. Har ta kai bakin ƙofa Bilkis ta sake cewa, "Ta wannan hanyar ce kaɗai zaki iya danne baƙin cikin da ke cinki na rashin cikar burinki da haɗa iri da gidan nan da samun zuri'a daga tsatsan da kike tunanin wata rana za su zama wani abu a masarautar nan. Baki da yadda zaki sai haƙuri yarinya, ko kuma zuciyarki ta buga." Juyawa Hibba ta yi ta dube ta, ta duba Hajiya Babba ko za ta tsawatar mata akan maganganunta. Sai ta ga ta yi banza da su ta ƙyale ta. Gaza haƙura ta yi wannan karan, ta ɗan tako kaɗan daga inda take ta ce, "Ban san me yasa ba, duk yanda mutum yake sai ya ga haka kowa yake. Ban san ƙudurinki ba, amma daga iya kalamanki sun fallasa asalin kalarki. Ni musulma ce kuma iyayena sun yaƙi jahilci.
A rayuwata sun kai ni makaranta. Na san kaddara mai kyau ko mara kyau da karɓarta a kowanne irin yanayi ta zo. Sannan na san dukkan abin da Ubangiji ya kaddaro wa bawa sai ya kasance a gare shi. Kuma ina gode masa a bisa dukkan komai a rayuwata. Ya ara min numfashi, lafiya, ji da kuma gani. Sannan ya rubuto dukkan abin da zai kasance a gare ni. Ko haka ina sake gode masa. Ke kika san mulki da daɗinsa, kika san meye a cikinsa, don haka ke ce mai kwaɗayin abin da ke cikinsa. A matsayina na 'yar talaka, ko a haka Ubangiji ya bar ni aure a gidan mutunci irin wannan, ina matuƙar gode masa. Jagorancin mulki ko aka san haka abu ne da shi kaɗai ne ya sani. Tana gama faɗin hakan ta fice. Harara Hajiya Babba ta dalla Bilkisu tare da faɗin, ke dai shashasha ce, yarinyar can wayo ne da ita, yanzu gashi nan da kanki zaki daɓa wa kanki wuƙa. Me yasa kika yi haka? Ai da kin ƙyale ta da bala'in da ke jikinta kaɗai ma jinya ce. Kwafa Bilkis ta yi cike da jin zafin martanin da Hibba ta yi mata. Hibba ma zuciyarta a dagule ta koma ɓangaren ta, kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa cike da damuwa ta soma kai komo yayin da kalaman Bilkis na ci gaba da yi mata kai kawo a kwakwalwarta da zuciyarta. Bakin window ɗinta ta tsaya tare da zuge labulen window ɗin, tana ci gaba da kallon yanayin sararin samaniya cikin damuwa. Ta wannan hanyar ce kaɗai zaki danne bakin cikin da ke cinki na rashin cikar burinki da na riga ki haɗa iri da gidan nan. Saboda cikin a jikinki yake, bari sai ranar da kika yi naki tukunna sai ki sanar masa. Su ne kalaman da ke ta dagula mata zuciyarta. Ta sauke ajiyar zuciya tare da share kwallar da ta zubo mata. Sanyayyar iskar hadari mai ƙarfi ce ta soma kaɗawa, hakan yasa da sauri ta rufe glass ɗin windon da ƙoƙarin zuge labulen. Tana ƙoƙarin zuge gilashin windon ne wata cikwikwiyar farar takardar ta faɗo cikin ɗakin ta sauka akan ƙafarta. Hakan ya mayar da hankalinta kan takardar da ganin rubutun Larabci ne a jikin takardar. Hakan yasa ta ɗauki takardar ta warware ta don a zatanta ma ko sunan Allah ne. Nan ta soma karanta rubutun ajamin da ke a takardar kamar haka: Ba sa son ki kuma ba sa ƙaunar ki, ba su so kasancewar ki a gidan nan ba. Ki riƙe ambaton Allah don ya kuɓutar da ke daga sharrin su. Jikinta na rawa tana ci gaba da sake karanta takardar. Gaba ɗaya tsoro ya gama lulluɓe ta. Cikin ƙarfin hali ta sake zuge labulen ta janye gilashin windon a tunaninta ko za ta ga wanda ya jefo takardar. Ta waiga dama da hauninta amma bata ga kowa ba. Sai ruwan sama da ke saukowa kamar da bakin ƙwarya ga kuma iska. A sanyaye ta dawo bakin gadon ta zauna, ta kasa ɗauke idanuwanta akan wannan wasiƙar da aka ajiye ta domin ita, kamar yadda ta kasa daina karantawa a zuciyarta. Sai dai zuwa lokacin tsoro ya hana ta fahimtar komai. Ganin rubutun da ke ɗauke a jikin takardar mai tattare da barazana ga rayuwarta wanda ya yi masifar ɗaga mata hankali. A lokacin ta fara ambaton sunan Allah da neman mafita. A ranta kuwa tana ji ba za ta yi ƙoƙarin gwada wa kowa ba ko kuma ta sanarwa da wani hakan. Sai dai ta san koma wane ne zai sake ajiyewa kuma a hankali za ta gane komai. To amma su wane ne ke barazana ga lafiyarta da rayuwarta? Sannan waye mamallakin wannan wasiƙar? Tambayoyin da ta kasa sama wa kanta amsar su kenan. A ɓangaren Yarima kuwa ƙarfe 5:30 ya fito daga filin polo wanda suka gama wasa da dawakai. Don duk lokacin da ya samu furi yakan shiga filin, yana son wasan polo sosai. Sai da ya shiga mota ya kunna wayoyinsa wanda tun da ya shigo filin ya kashe su. Bai daɗe da kunna wayoyinsa ba kiran Balkis ya shigo wayar, ya yi picking call ɗin tare da sallama. Cikin galabaitacciyar murya mai ɗauke da shagwaba Bilkis ta soma magana. "Honey, kana ina ne? Ina ta kiran ka bana samu." "Na je polo ne," ya bata amsa a taƙaice. Shiru ta ɗanyi tana ɗan fitar da gajiyayyen numfashi tana jiran ya tambaye ta dalilin kiran. Ita ala dole wai ita mai ciki. "Lafiya ne ko?" Yayi tambayar cikin kulawa don jin yadda yanayinta ya sauya. "Ba ni da lafiya honey, sai dai doctor ya zo ya yi treating ɗina. Yanzu haka drip ɗin da ya saka min bai ƙarasa ƙarewa ba." "Menene ya same ki haka?" Ya sake tambayar ta cikin kulawa. Sai da Bilkis ta dubi Hajiya Babba suka sakar wa juna murmushi kafin ta ce, "No honey, ba zan faɗa ba sai ka zo." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Okay, ina kan hanyata." Yana faɗin haka ya katse kiran, ya mayar da dubansa ga driving ɗin da yake yi kafin ya ɗauke idonsa a kansa zuwa gefen hanya. Bayan ya dawo ya yi wanka ya nufi sashen Balkis domin duba jikin nata. Hajiya Babba na gefen Balkis tana yi mata sannu cike da farin ciki ta ce, "Kin ga komai yana tafiya yadda ya kamata ko? Daga ƙarshe dai komai zan iya cewa ya dawo hannunmu. Mu ɗin ke da nasara. Tabbas babu abin da zan saka a gaba ba tare na yi nasara ba. Na sake gasgata baiwata akan haɗa aurenki da Abba. Gashi rabo har ya shiga. Mai yiwuwa ma rabon ɗa namiji ne, haka nake fata." Hajiya Babba ta ɗan yi shiru tana duban fuskar Balkis wadda ita ma take tattare da farin ciki mara misaltuwa. Yayin da ɗaya hannunta na kan cikinta tana shafawa, tana ci gaba da kallon Hajiya Babba da sauraron kalamanta masu saka ta farin ciki. "To ya kike gani idan kika haifi ɗa namiji, mahaifinsa kuma mai jiran gado? Kenan idan mai martaba ya matsa zuwa lahira, Yarima ya zama sarki. Ke kuma ɗan da zaki haifa ya zama magaji. Kin ga shi ma wata rana shine zai mamaye ƙasa da masarautar Banjar." Baki ɗayansu suka sanya dariya mai tattare da farin ciki.
Da nishaɗi. Shigowar Yarima a bedroom ɗin ya saka suka sassaita kansu, sallama yayi tare da ƙarasowa gadon da Bilkisun ke kwance. Da shigowarsa ya sa ta koma ta lafke, miƙewa tsaye Hajiya Babba ta yi tana murmushi tare da amsa sallamarsa. Ya ƙaraso yana duba Bilkis ɗin, ya gaishe da Hajiya Babba, ta amsa tare da yi masa barka da ƙarasowa. "Ya jikin naki?" ya faɗa cikin kulawa yana kallon Bilkis ɗin. Hajiya Babba ce ta katse shi da cewa, "Ni zan koma, Allah ya baki lafiya," ta faɗa tare da ficewa. Bayan fitar Hajiya Babba, ya ɗan riƙo hannunta ya sake tambayar ta cewa, "Menene ya same ki haka cikin ƙanƙanin lokaci har kin rame kamar kin yi sati baki da lafiya?" Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Honey, baby ne fake wahalar da ni." Cikin shagwaba ta faɗi hakan. "Baby kuma?" yayi tambayar yana sake duban ta cikin rashin fahimtar zancenta. Ta ɗaga masa kai tana murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, ka kusan zama uba." Murmushi yayi tare da faɗin, "Masha Allah, kina nufin kina da ciki?" Ta sake gyaɗa masa kai tana murmushi. Cike da farin ciki yake ta faman jero hamdala, duk da a ransa ya ji ina ma a ce Hibba ce ke ɗauke da cikinsa, da bai san irin farin cikin da zai tsinci kansa a ciki ba. Amma ko hakan ma ya sanya shi farin ciki sosai. "Allah ya miki albarka. Na gode, Bilkis." Ya ɗan numfasa yana murmushi ya ci gaba da cewa, "Me kike so daga gare ni a matsayin gift na wannan kyakkyawan albishir ɗin? Ko kin bani gari in yi surprising ɗinki?" Ya faɗi hakan fuskarsa na ɗauke da bayyanannen murmushi, yana ci gaba da kallonta tare da ci gaba da murza yatsunta da ke cikin hannunsa cikin kulawa. Wani irin daɗi Bilkis ta ji a ranta, a zahiri kuwa ta ɗan girgiza kai ta ce, "Honey, dama ba mu fara shirin zuwa honeymoon ba, sai kuma ga baby ya zo. Ka zaɓar mana ƙasashen da za mu je yawon buɗe ido, sai mu yi rainon cikin baby har zuwa lokacin da zan haihu." Murmushin Yarima yayi, ya ɗan ɗauke idanuwansa a kanta, ya numfasa ya ce, "Shikenan, zan sanarwa da Hibba idan ba ta da wani uzurin." Cikin wani ɓacin rai mai tattare da zafin kishi da ya taso mata, ta dube shi ta ce, "Sai ka sanar mata saboda ni bayan da haƙi a kanka? Menene damuwarta akan hakan? Tsakanina da kai ne wannan fa. Idan har da ita ne, babu inda zan je kuma na fasa." Ta yi maganar tare da mayar da idanuwanta gefe, fuskar ta a murtuke. Kallonta yake yi har ta gama faɗar abin da za ta faɗa. Ya ce, "Ba zan kasance mai raba hankali na guri biyu ba, Bilkisu, ba zan zama mai son kai ba a ce in bi ki mu tafi har tsawon wata 9 kafin ki haihu. Ke kanki kaɗai kika sani, ko kuma ita Hibban ba ta da haƙi a kaina ne da zan tafi in bar ta har tsayin wannan lokacin? Wannan ai son zuciya ne, kuma hakan ba zai yiwu ba." Ganin yadda temper ɗinsa ke neman fara hawa ya saka ta daidaita kanta tare da yin shiru, amma zuciyarta na mata zafi. Shi ma numfasawa ya tare da sassaita nutsuwarsa, ya soma magana a hankali ya ce, "Ki zaɓi ƙasashen da kike so mu tafi, amma sati 3 kaɗai za mu yi mu dawo." Ya faɗi hakan yana duban yanayinta. Cikin kulawa ya ɗan ƙara matsowa kusa da ita sosai tare da saka hannunsa a nata yana cewa, "Ki yi haƙuri, kin ji? Ina da abubuwan da zan yi a nan ɗin ne. Beside, kin san mai martaba baya so na yi nesa da shi na wani lokaci saboda yana ganin ni ne magajinsa." Kuma sai kuma ya ɗan yi shiru dan baya so ya sanar mata babban dalilinsa na rashin amincewa da abin da ta faɗa ɗin, ta yadda zai iya tafiya ya bar Hibba a wannan yanayin da take ciki. Tana buƙatar kulawa sosai. Duk da hakan ba mai yiwuwa ba ne a gurinsa matuƙar ba gaba ɗayansu za su je ba. Dubansa ta yi ta ɗan yi shiru, duk da ta gamsu da uzurinsa, amma bata so hakan ba. "Is that okay?" Ya sake tambayar ta cike da kulawa. Ta ɗan yamutsa fuska tare da gyaɗa masa kai. Murmushi yayi ya ce, "Ni zan tafi, ya kamata ki koma ki kwanta. Ina so ki samu ƙarfin jiki sosai. Lafiyar bebin mu ta ci gaba da ingantuwa." Yayi maganar tare da shafa cikin nata. Ya miƙe zai fita, ta riƙo hannunsa cikin shagwaba ta ce, "Honey, na yi fakewarka sosai." Ya ɗan yi murmushi tun kafin ta faɗa ya gani a idanuwanta. Ya ɗan dawo tare da kissing ɗinta a kumatu ya ce, "Ni ma haka." Yana faɗin haka ya yi mata sallama ya fice. Yana fitowa daga ɓangaren sa a babban falo ya tarar da Hibba zaune tana kallon wani American movie ita kaɗai. Duk da halin fargaba da take ciki ya hana ta fahimtar fim ɗin yadda ya kamata, amma ta mayar da hankalinta sosai a kansa. Fitowarsa daga sashen Bilkis ya saka Hibba miƙewa tsaye tana dubansa da murmushin da suke sakarwa juna. Ta ƙaraso inda yake ƙoƙarin ƙarasowa gare ta. Ta rungume shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Bayan ta yi welcoming ɗinsa ta tambaye shi jikin Bilkis. Ya ce ta ji sauƙi sosai. Ta ce, "Congratulations, yallaɓai, daddy to be." Ya ɗan ja karan hancinta yana murmushi ya ce, "Ke ma kin sani kenan?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Aya gabana doctor ya ba da result ɗin." Ya yi murmushi tare da gyaɗa kai yana fatan wata rana ya ji irin wannan kyakkyawan albishir ɗin daga gare ta. Yana jin hakan a ransa ranar na zuwa soon. Sannan bai yi mamakin rashin ganin damuwarta akan Bilkisu ba, dan ya san Hibba ciki da bai, ya kuma san kyakkyawar zuciyarta. Saɓanin da Bilkis ce, baya tunanin za ta iya danne zuciyarta idan Hibba ce a wannan matsayin nata. "Mu je ciki ko? Me kika shirya mana ne na dinner?" Yayi maganar tare da riƙo hannunta suka nufi ɓangaren sa. Cikin kankanin lokaci kowa ya gama jin labarin samun cikin Bilkis a gidan daga bakin Hajiya Babba. Mai martaba ma ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari, dan abin da yake tsimayen jiran lokacinsa kenan daga Yarima Musab. Shi a lokacin da yake age Ɗinsa na shekaru 38 ya haifi ɗa kuma har ya shiga primary school. Duk da ya san komai nufin Allah ne, amma ya matsu da ganin jinin Yarima a duniya. Ita ma Ammi a nata ɓangaren ta yi farin ciki sosai jin labarin samun cikin Balkis. Ɗaya ɓangaren kuwa ta tausaya wa Hibba, don kuwa yanda ta faɗa ɗin haka ne, tamkar ‘yarta haka take kallonta. Duk da tana da yaƙinin Hibba ba za ta saka hakan a ranta ba har ya zame mata damuwa, don ta lura tana da nutsuwa da kuma tauhidi. Hakan ya sa ko da ta fito daga duba jikin Balkis ɗin, sai da ta yi wa Hibba nasiha sosai, ta sake nuna mata muhimmancin haƙuri da miƙa lamura duka ga Ubangiji, kuma ta ji daɗin yadda ko kaɗan bata ga damuwa a tattare da ita ba. Don kuwa Hausawa sun ce labarin zuciya tambayi fuska. Hajiya Babba kuwa kyautar sabuwar mota dal ta baiwa Dr. Isa a matsayin goron albishir. Ita ma Hibba ɓangaren ta abin da Balkis ɗin ta yi mata bai saka ta watsar da ita ba. Jefi jefi takan je ta duba ta, bata kuma damu da yadda Balkis ɗin take mata ba a duk lokacin da ta je duba ta ba. Ita dai tana yi ne da zuciya ɗaya da kuma mutunta zaman tare, kamar yadda ko alama bata ɗauki Balkis a yadda ta ɗauke ta ba, wato kishiya. Abin da ɗauka kawai shine sun yi gamayya ne wurin faranta zuciyar wanda suke so. Balkis ma ta warware sosai, sai dai jiri da take ji wanda likita ya tabbatar mata da cewa na wani lokaci ne kuma za ta daina. Tun daga lokacin da ta san da cikin nan a tattare da ita, ta sake lafkewa, komai mata ake yi. Motsi ma dan dai ya zame mata dole ne take yin sa. Hakan yasa Hajiya Babba ta saka aka ƙara mata yawan hadimai masu hidimta mata a ɓangaren ta. Isa da jin kanta kuwa ya sake ninkuwa, dan gani take yi cikin da ke jikinta ba ƙaramin matsayi ya ƙara mata ba, musamman a gurin Yarima, don ta ƙara samun kansa sosai. Sai dai hakan bai canja matsayin Hibba a zuciyarsa ba, kamar yadda har lokacin Balkis ta kasa cimma matsayin Hibba a zuciyar tasa. Hibba kuwa tun daga lokacin da aka je mata takarda a window ta sanya idanu sosai don sanin wace ce ko wane ne ke yi mata hakan, sai dai har lokacin bata ga komai ba. Abin yana damunta sosai, sai dai ta rasa wanda za ta tunkara da maganar, ko kusa bata yi yunƙurin nuna wa Yarima ba. Tana so ta kama koma waye da hannunta ta yanda zai fitar da su daga sarƙaƙƙiyar abin da ke rubuce a wannan takarda. Tana zaune a sallaya bayan ta idar da sallar la'asar tana nazarin abin, ta yanke shawara a zuciyarta, ta miƙe daga kan sallaya ta nufi loka, ta buɗe ta ɗauko takardar wanda duk lokacin da ta ganta sai gabanta ya faɗi. A yanayin hannun da ya rubutun ba na wannan zamanin ba ne, don yadda aka yi amfani da Hausa a jami. WhatsApp ta shiga ta ɗauki hoton wasiƙar ta kunna data tare da turawa Hafsa matar Hafiz a inbox ɗinta. Bayan hoton ya je ta kashe datar ta fita WhatsApp ɗin tana dialing number Hafsa. Sai ta kusa tsinkewa kafin Hafsa ta ɗaga kiran suka gaisa. Ta ce mata ta duba WhatsApp ta tura mata saƙo. Ranki ya daɗe, ina driving yanzu haka, na ɗauko Adil ne daga makaranta. Ta yi maganar tana dubar ɗan nata Adil da ke zaune a gefenta yana wasa da school bag ɗinsa. Shiru Hibba ta ɗanyi kafin ta sake magana. Hafsa ta ce, amma lafiya kuwa? Girgiza kai Hibba ta yi kamar suna ganin juna ta ce, Hafsa, ina cikin damuwa ne akan wani abu ne da ya faru a kwanakin nan, kamar barazana ko wani abu makamancin haka. Na yi tunani sai na ga ke kaɗai na ga dacewar in sanarwa hakan, saboda akwai yiwuwar zan iya samun abin da nake nema a tattare da ke. Idan kin natsu sai ki duba saƙon da na ajiye miki dan Allah. Cewar Hibba tana ƙoƙarin kashe kiran. Yadda ta faɗa mata zancen a dunkule ne ya sanya Hafsa ta damu sosai da jin abin da za ta sanar mata. Ta yi saurin katse Hibba da cewa, a'a ranki ya daɗe, gani nan zuwa yanzun nan sai mu tattauna koma menene. Mintuna kalilan suka kawo Hafsa gidan. Kai tsaye bedroom ɗin Hibba ta nufa kamar yadda ta buƙaci hakan, don ko kusa ba ta so wani ya san abin da za su tattauna. Hafsa na zaune a gefen gadon Hibba tana karanta takardar da ta bata. Bayan ta gama karantawa ne ta juya bayan takardar tana kallo kafin ta mayar da kallonta ga Hibba gaba ɗaya da jikinta yayi sanyi. Kallonta Hibba ta ci gaba da yi kafin ta ce, na san zuwa yanzu kin fahimci komai. Dalilin da yasa na zaɓe ki mu tattauna wannan al'amarin saboda na san kin fi ni sanin dukkan abin da ya shafi gidan nan. Saboda na taɓa samun labari cewa mahaifiyarki kafin Allah ya mata rasuwa ita ce shugabar masu rubutawa matan mai martaba wasiƙa zuwa ga ƙawaye da abokanan arziki ko kuma gayyatar biki tun a wancan ƙarnin. Ban sani ba ko kina da masaniya ko wani ƙarin haske akan wanda ya rubuta takardar nan, duk da bani da yaƙinin zaki iya sanin haka. Shiru Hafsa ta yi cikin nisa da nazarinta kafin ta dubi Hibba ta ce, Allah ya taimake ki. Tabbas wanda ya rubutun nan ba zai yiwu a bambance mace ce ko namiji ba ne, amma dai ga dukkan alamu ba yaro ba ne yayi hakan, domin kuwa ba da rubutun zamani aka yi rubutun nan ba. Ta ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ta ci gaba da cewa, amma me zai hana ki tuhumi hadiman gidan nan ɗaya bayan ɗaya, domin na fahimci wanda ya rubutun nan yana kusa da ke kuma yana lura da dukkan abin da yake faruwa a gidan nan, zai ma iya kasancewa mace ce. Girgiza kai Hibba ta yi cikin sanyin jiki ta ce, ba na so kowa ya san wannan maganar Hafsa. Idan ta kasance na kira su baki ɗaya kuma na gaza samun abin da nake so, sannan ƙananan maganganu suka wanzu akan maganar, hakan zai haifar da fitina domin za a ga kamar ina ƙoƙarin ɓatanci ne. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci kafin Hafsa ta ci gaba da cewa, amma fa Akwai matsala. Wani irin matsala kenan? Hibba ta katse ta. Sosai Hafsa ta fuskance ta tare da sake yin ƙasa da murya ta ce, ranki ya daɗe, Hajiya babba fa hatsabibiyar mace ce, ki gafarce ni. Sannan kuma Balkis matsayin ya take a wurinta. Kuma tun fil azal kamar bata so auren Yarima da kika yi ba. Ni fa ina zarginta. Akan me kike zarginta? Cewar Hibba gabanta na ci gaba da faɗuwa. Akan komai da ya faru mana marar daɗi da kuma wanda zai faru da bana fatan faruwarsa a gaba. Menene hujjarki? Babu, amma fa ni na san halinta sosai. Girgiza kai Hibba ta yi ta ce, ki daina zarginta domin baki da hujja, kuma kin ga zargi babban zunubi ne. Wannan ba makama ba ne Hafsa. Ki fitar da hakan a cikin ranki. Shikenan, koma menene yake faruwa ranki ya daɗe, kwan zai fashe kuma komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah. Hakika wacce ta rubuta wannan wasiƙar ta san dukkan wani abu da ke ƙasa kuma tana ƙaunar ki wallahi. A kuma shirye take da ta fallasa koma menene don kuɓutar da ke. Sauke nan nawar ajiyar zuciya Hibba ta yi ta sake duban Hafsa ta ce, yanzu menene mafita? To kamar yadda ta faɗa ni ma zan faɗa miki, ki ƙara ƙaimi wurin addu'a, domin tasirin addu'ar ne ma yasa har aka fara hasko miki bakin zaren gadar zaren da aka shirya miki ko kuma za a shirya miki. Shiru Hibba ta yi cike da gamsuwa da shawarar Hafsa kafin ta ja dogon numfashi ta sauke. A haka suka ci gaba da hirarrakin nasu. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.